Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wata sabuwar ta fara bayyana game da kunshin karar da ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya shigar, yana ƙalubalantar nasarar da aka miƙa wa Bola Ahmed Tinubu, musamman akan hukuncin dokar zaɓe dangane da aikewa da sakamako ta na'ura. A yayin da ƙungiyar kabilar Inyamurai ta Ohanaeze Ndigbo ta yi watsi da ƙudurin Sanata Orji Uzor Kalu na neman shugabancin majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano shi ma ya nuna sha'awar hawa wannan kujera. Magoya bayan ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC mai mulki sun gudanar da zanga-zanga zuwa ofishin hukumar zaɓe INEC domin nuna takaici da damuwa kan yadda aka yi musu ture kaza kwashe kwai wajen ƙin bayyana Nasiru Gawuna a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Wani bincike da jaridar Tribune ta yi ya gano cewa sanannen al'amari ne cewa a tarihin siyasar Najeriya tun bayan dawowa kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya ba a taɓa samun wani lokaci da wata kotun ɗaukaka ƙara ta warware hukuncin hukumar zaɓe na ayyana wanda ya ci zaɓe a takarar shugabancin ƙasa ba. Hakanan ba a taɓa samun kotun koli da ta warware cin nasarar da hukumar INEC ta bawa wani ɗan takarar shugabancin ƙasa ba. To amma da yake komai yana sauyawa da tafiyar zamani, lissafin alƙaluman bayanai da ke iya bayyana a zahiri gaban kowace kotu shi ne ke haska inda bakin zai karkata, wanda a wannan gaba da ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya shirya hujjoji da zai ƙalubalanci APC da Tinubu da hukumar zaɓe da su a gaban kotu. Tuni wasu bayanai suka fara fito da haske na irin gautan faɗa da hujjar da za a fafata tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Bisa ga wasu bayanai na zahiriya, akwai tarin matsaloli da aka game da su a lokacin gudanar da zaɓe na 'yan takarar shugabancin ƙasa. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin sun kai ga girman da za a iya la'akari da su wajen sauya sakamakon zaɓen da hukumar INEC ta yi amfani da shi wajen fayyace mai nasara da kuma wanda ya faɗi? Bayan Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP dai, sai kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour da suke yin kira ga kotu ta soke nasarar da aka miƙa wa Bola Ahmed Tinubu a wannan zaɓe, bisa ga hujjojin cewa an tafka maguɗi a alƙaluman ƙuri'un da aka lissafa a wurare daban-daban. Misalai na matsaloli masu kama da wannan sun gabata a zaɓukan shekarun baya, wanda ake buga misali da shekarar 2007 lokacin zaɓen marigayi Umaru Musa 'Yar'adua, da kotun koli ƙarƙashin jagorancin manyan alƙalai uku da dukkansu suka yi ritaya bayan kaiwa ga matakin ƙololuwa na shugabancin fannin shari'a a Najeriya, wato Maryam Aloma Mukhtar da George Oguntade da Walter Onnoghen, suka zartar da cewa a duk lokacin da hukumar INEC ta gaza samar da tsaro ga akwatin zaɓe da kuma takardun dangwale, har wasu takardun na bogi da ake kira ballot papers a turanci, waɗanda su ne ruhin kowane zaɓe, suka yi kutse zuwa cikin akwatuna. To ko shakka babu hakan na haska cewa an yi magudi a wannan zaɓe. Haka ma dai shi kansa wannan zaɓe da ya gabata, ƙungiyoyin fafutuka da na masu sanya idanu a ciki da wajen Najeriya suke ta kushe shi, suna nuna gazawar hukumar zaɓe INEC. Ko da jakadun ƙungiyar tarayyar Turai, idan ba a manta ba, sun ce wannan shine mafi munin zaɓe da suka taɓa gani a tarihin dukkanin ƙasashen duniya, wanda yake cike da magudi da tashe-tashen hankula da kuma satar akwatin zaɓe tare da razanarwa. Kamar yadda aka faɗa dai tun da farko, hujjojin zahiri su ake la'akari da su wajen yanke hukunci kan kowace irin shari'a. Abin tambayar a nan shine, shin kotun kolin Najeriya za ta iya kafa sabon tarihi ne? Lokaci dai shine zai fayyace abin da zai faru, musamman la'akari da rawar da manyan alƙalan Najeriya ke takawa a irin wannan lamari da kuma matsayin kowannensu a yanzu ta fuskar kallon da mutanen ƙasa ke masa a fannin nagarta. Gabanin hakan dai dole siyasa za ta ci gaba da garawa, kuma waɗanda aka ayyana a matsayin masu nasara za su shiga ofis a kama aiki gadan-gadan nan da watan Mayu, wanda wani labari da shi ma ke da alaka da wannan shine fafatukar neman kujerar shugabancin Majalisar Dattawan Najeriya tsakanin zababbun sanatoci kenan. Tun a jiya ne dai aka jiyo Sanata Orji Uzor Kalu yana mai cewa yanzu fa lokacinsa ne ya zama sabon shugaban wannan majalisa, domin kusan shine sanata mafi gogewa da yawan shekaru a cikin wannan majalisa, kuma daman yankinsu ne ya kamata a ce wannan kujera ta faɗa. To amma a cikin wani martani da ƙungiyar Ohanaeze ta kabilar Inyamurai ta yi masa, Ta nuna cewa a hirɗin Kalu da wannan mummunan mafarki wanda ba zai tabbata gaskiya ba. Sakataren janar na wannan ƙungiya Okechukwu Isiguzoro shine ya fayyace hakan a yayin wata tattaunawa da 'yan jarida. Yana mai cewa ikirarin sanatan arewacin jihar Abia Kalu na cewa shine mafi gogewa da hulɗa da kowane ɓangare na Najeriya, don haka dole a yi la'akari da wannan wajen miƙa ragamar shugabancin majalisar gare shi, har ma yake danganta kansa da Emilokan, ba gaskiya ba ne, domin Emilokan tana yankin Ebonyi ne ba Abia ba, kuma Igbo ba za su taɓa miƙa wanda yake da tabo na zargin hukumar EFCC akan wannan matsayi ba. Har ila yau ba za su tura wanda ya kasa magance matsalolin tsaron yankinsa domin ya zama shugaban majalisar dattawa ba. Hakanan ba za su amince da wanda ya ƙi yarda da zuwan mulkin shugabancin ƙasa yankinsa ba. Kabilar Inyamurai ba sa tare da Orji Uzor Kalu da Emilokan ɗinsa, kuma baya wakiltar mu ta kowace fuska domin hawa wannan matsayi. Mu hankalinmu ya karkata ne ga David Umahi. A cewar sakatare janar na ƙungiyar kabilar Inyamurai ta Ohanaeze Ndigbo, Mr. Okechukwu, cikin martaninsa kenan ga Sanata Orji Uzor Kalu, wato sanata na farko da ya fara bayyana sha'awar jagorantar zangon majalisa ta 10 a ɓangaren dattawa. Ana wannan dambarwa ne kuma a gabar da Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano ya bayyana aniyarsa ta sanya jagoranci wannan majalisa shi ma. Kuma a cewarsa lokacin zantawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja, shine mafi cancanta da gogewa tsakanin 'yan uwansa sanatoci a shugabancin wannan majalisa. Duk wannan yunkuri dai ana yin sa ne a gabanin matakin da jam'iyyarsu ta APC, wadda ita ce take da rinjaye, za ta ɗauka na yanke hukuncin shugabancin tagwayen majalisun biyu, wanda kuma tun a makon jiya aka fara kulle ƙofa tsakanin masu ruwa da tsaki domin lalubo hanyoyin rabon mukaman masu ɓullewa, tare da auna dabarun yadda shugabancin ba zai zama mai yin fito na fito da ɓangaren zartarwa ba. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya, tunda Bahaushe na cewa ba a san maci tuwo ba wai sai miya ta ƙare. Kafin hakan kuwa sai mu dawo Kano mu yi duba ga sauran batutuwan siyasa da suke ɗaukar hankali, musamman ma zaɓen 'yan takarar gwamna da aka kammala tare da ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin mai nasara. Bari mu fara da Dr. Muktar Sale Yakasai, wanda ya ce ya yi wa jam'iyyar APM takarar gwamna tare da janyewa Abba gida-gida.
Muka narke, muka sarayar da takararmu, muka marawa Injiniya Abba Kabir Yusuf baya na jam'iyyar NNPP. Madadina da mataimakina da 'yan takarata da kuma dukkan membobi ma na wannan jam'iyya da dukkan mutanen da suke goyon bayanmu, muna godewa Allah da jama'ar Kano bisa zaɓen Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna a Kano a jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin jagora nagari Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya jadare, Allah ya taimaki gwamnatin Abba Gida Gida Kwankwasiya amana. Allah ya masa jagora, ya riƙe hannunsa bisa wannan gagarumar nasara da ya samu, ya zama da kan cewa ya yi aikace-aikacen da zai yi don ya kyautata wa jama'a. Allah ya fushe shi kunyar jama'a.
Dr. Muktar Sale Yakasai na jam'iyyar APM. Magoya bayan jam'iyyar NNPP da ta samu nasara a wannan zaɓe irin su Nura Gambari Mungata sun shigo suna cewa kowa ya sha kuruminsa a jihar Kano. Yanzu za a ga mulki na ci gaban jama'a ta fuskar yin taza da tsifa akan abubuwan da suke da ayoyin tambaya.
Muna tabbatarwa da 'yan adaidaita sahu, ku shiga ku ci gaba da aikace-aikacen ku. Gwamnatin Abba Gida Gida gwamnatin ku ce, za ta duba ta ga me za ta don ta taimake ku, kuma ku kiyaye abin da kuka san ya saba wa doka. Muna kira da 'yan kasuwa, a matsayina na ɗan kasuwa kuma shugaban Kwankwasiya na kasuwar Kurmi, ina sanar da 'yan kasuwa na jihar Kano, duk inda aka yi wani abu ba daidai ba, wannan gwamnatin za ta shigo ta kafa kwamitoci don ta ga ina aka taɓa kayan mutane.
To me aka yi wa 'yan kasuwa ba daidai ba a gwamnati?
Yanzu misali ka ɗauki kasuwar Kurmi, mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso da kasuwar Kurmi ya fara magana ci gaba, ya yi mana wuju-wuju, ya zo mana da tsari mai kyau. Amma wannan gwamnatin da yake ba ta son 'yan kasuwa ta haɗa kai da wasu mutane marasa son ci gaban Kano, aka zo aka aje magana wuju-wuju. Yau gashi kasuwar Kwari, kasuwar Ƙofar Mai, ku kwantar da hankalinku, za mu zo mu ga me za mu yi domin an ha'ince ku. Duk wanda ya ba mu ƙuri'a, za mu ga me za mu iya masa don mu ciyar da shi gaba.
Sai dai kuma a yayin da Nura Gambari Mungata ke wannan batu, su kuwa hadiman gwamnatin APC Gandujiya da suke ganin cewa akwai lam'a a wannan zaɓe, suna ci gaba da fito da hujjoji ne na haska wannan hanzari nasu ga talakawa, wanda ko a kalaman Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman a gwamnatin Kano, kuma daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu Kashim da Gawuna Garo a Tarauni, bayan gode wa Allah da yanayin da aka tsinci kai, ya kuma ce dole su goyi bayan matakin da jam'iyya da jagororinsu suka ɗauka na neman haƙƙin da suke jin an tauye musu.
Ina yi wa ɗumbin magoya bayan mu ban gajiya bisa yadda suka fito suka zaɓi 'yan takarkarmu masu albarka, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo, sannan da zaɓe da suka yi na 'yan majalisunmu masu albarka a wannan jiha tamu, jihar Kano. Sannan kuma godiya ta musamman ga abokanan tafiya, mutanen gidan Malam Salisu Sigir Takai na mazaɓu 484 wanda suka fito daga ƙananan hukumomi 44. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Ina kuma nuna goyon bayanmu bisa mataki da uwar jam'iyya tamu Kano ta ɗauka kan cewa bata yadda da ayyana zaɓe da aka yi na gwamna a jihar Kano ba. Hakika wannan abin da aka yi zalunci ne aka yi mana shi, domin kamar da kwa sani akwai ƙuri'u wanda yake mutane sama da mutum 270 wanda ba a tantance ƙuri'unsu ba, ba a kuma zuba su a cikin wannan sakamako ba. Kamar da kwa sani, a jihar Kebbi da jihar Adamawa kwatankwacin abin da ya faru a Kano shine faru, wanda yake an ayyana zaɓen su a matsayin zaɓen da bai kammala ba. To mu ma jihar Kano zaɓen mu bai kammala ba, amma aka zo aka ayyana ɗan takara. Na mataki da aka yi ba mu ji daɗinsa ba, sannan kuma za mu ci gaba da bin hanyoyi na shari'a domin ƙalubalantar wannan abin da aka yi mana.
Honorable Kabiru Muhammad Tarauni kenan, daraktan yakin neman zaɓen Tinubu Kashim a Taraunin jihar Kano. Wannan mataki da jam'iyyar ta ɗauka shine ya ƙara wa mabiya ƙwarin gwiwa na yin zanga-zangar lumana cikin wani tattaki da suka yi zuwa ofishin hukumar INEC a wannan yammaci na Laraba. Wanda cikin masu zanga-zangar muka ji Musa Mujahid Zaitawa yana cewa sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen kare abin da suke jin cewa nasu ne.
Akwai kurakurai na ɓangaren overvoting, akwai kurakurai na ɓangaren violence, akwai kurakurai na ɓangaren yadda aka gudanar da zaɓen ba bisa ka'ida ba, wanda aka kansale ƙuri'a sama da 270,000. Wannan dalili yasa ya rinjayi ƙuri'ar da aka ce wanda ya ci zaɓe ya yi tasiri 130,000 da aka ɗora masa. Abinda jam'iyyar NNPP Kwankwasiya suka manta shine akwai Electoral Act da ya ba wa hukumar zaɓe dama ta soke dukkanin zaɓe da yake da cike da kurakurai irin wanda na yi bayani. Kuma a cikin wannan dalilai shine yasa aka soke zaɓen Alasan Ado Doguwa da cewar za a yi inconclusive. In kuma za a yi wa Alasan Ado Doguwa inconclusive, ya zama wajibi a yi wa zaɓen jihar Kano inconclusive. 'Yan jihar Kano, ina so ku sani wannan mutane da suka ɗauko sojojin haya, kun ga abin da suka je suka yi wa gidaje mutane da ofishin jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda suka shiga lungu da sako suna kwacen kayan mutane kuma da sunan ramuwar gayya. Yanzu suna nan da shiri, idan an rantsar da su za su yi abin da ya fi wannan muni.
Musa Mujahid Zaitawa ɗin yana wannan magana ne a gabar da shi ma Anas Abba Dala ya shigo yana mamakin yadda jam'iyyar APC da jagororinta suke neman wuce makaɗi da rawa a ƙoƙarin naɗe tabarmar kunya bayan faɗuwa wannan zaɓe da ya gabata.
Ta kai matsayin da a jihar Kano ɗan siyasa bai tsira ba a hannun 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC, ɗan jarida bai tsira ba a hannun 'yan jam'iyyar mu ta APC, al'ummar gari ba su tsira ba. Ɗan jarida mutum ne wanda yake zuwa yake zaƙulo zaluncin da aka yi wa talaka, izo faɗakar, igaya wa gwamnati ga abin da aka yi wa talaka don gwamnati ta gyara. Amma yau ta kai matsayin da 'yan jaridu ake kai wa hari, ake ƙoƙarin a halaka rayuwarsu ko a sarhantar da dukiyarsu.
Amma me isa kake alakanta abin da 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC?
Duk wani mai faɗa aji yana gurin. Nasir Gawuna yana nan, Abdullahi Abbas yana nan, Alasan Ado Doguwa yana nan. Ofis ɗin jam'iyya ne na APC a ƙarƙashin ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Gawuna ikirawo 'yan jaridu zai sanar da al'umma me ake ciki. A gabansu aka kai wa 'yan jaridun nan hari. Muna kira da al'umma, jam'iyyar mu ta APC suna cewa za su tafi kotu. Mu ci gaba da yin addu'a, mu ma mun yadda a je kotu, amma kada Allah i bawa jam'iyyar APC nasara. Allah ka bawa jam'iyyar NNPP da Abba Kabiru Yusuf nasara, domin su al'ummar jihar Kano suke so, su suka zaɓa.
Anas Abba Dala. Kafin mu ɗora da batutuwan siyasar Kano, bari mu leƙa jihar Yobe domin ɗaukar kalaman Alhaji Nasiru Sale M. Gashuwa, wanda yake gode wa Allah da nasarar da Mai Mala Buni ya samu ta sake lashe zaɓen gwamna a karo na biyu.
Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu yi godiya da kuma al'umma da suka ba da goyon bayansu, maza da mata. To dai nasara ta Mai Mala nasara ce ta al'ummar jihar Yobe gabaki ɗaya a matsayinmu na shugabanni na ita wannan jam'iyya. So Mai Mala Buni dai in ka auna ka gani an yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Ina ga sakamako da aka fara faɗa a ƙasar nan ma na jihar Yobe ne, mu ne ma na gaba gaba, wanda ma ya zo na biyu so uku ma muka linka shi. To kaga wannan wani abu ne na jihar Yobe, jiha ce ta jam'iyyar ANPP kuma wanda muke da haɗin kai na jam'iyya. To muna wa Allah godiya da duk al'umma.
Alhaji Nasiru Sale M Gashuwa kenan, jigon siyasa a jihar Yobe. Idan muka sake dawowa Kanan kuma, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Warawa domin jin kalaman Sale Kala Kawo bayan kammala zaɓen 'yan majalisun dokokin jihohi da a wajensa gwaninsa Honorable Labaran Abdallah Madari ya ci nasara.
Godiyarsa ba za ta gushe ba sai ya gode wa mata da matasa na karamar hukumar Warawa yanda suka fito suka tsaya ba dare ba rana suka zaɓe shi kuma suka tsare zaɓen da suka yi masa sai da aka tabbatar da cewa ya ci zaɓensa a majalisar dokokin jihar Kano. Wannan ya tabbata mutanen karamar hukumar Warawa sun gamsu da wakilci zababben dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Warawa, tunda suka zaɓe shi karo ɗaya, karo biyu, karo uku, karo huɗu, karo biyar, sun tabbatar da cewa lalle sahihin wakili ne kuma wakilcinsa yana da inganci. Kuma ya ba da tabbaci cewa a gaya wa al'ummar karamar hukumar Warawa cewa za a ci gaba da hidimta wa al'umma, za a ci gaba da jibantar lamarin al'umma, za a ci gaba da tsayawa tsayin daka akan kare mutuncin karamar hukumar Warawa da al'ummarta. Sannan kuma ina ƙara jan hankali ga mutanen da suke fitowa suna yaɗa propaganda, domin akwai yaron da ya fito ya yi rubutu cewa 'yan sanda sun kama wakilin Warawa da bindiga a lokacin yin zaɓen nan, wanda muka ba shi awanni ƙasa da awa 10 izo ijanya kalamansa kuma ya fito ya ba da haƙuri. So muna gaya wa al'umma cewa su guji yaɗa jita-jita, abinda ba a yi ba su ringa yi.
Sale Kala Kawo kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Yanzu za mu sake komawa kan batutuwan zaɓen gwamna da nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu, inda masu taya murna irin su Usamatu Haruna Dala ke cewa su fa 'yan adaidaita sahun Kwankwasiya daman haka suka so su kayar da gwamnatin Gandujiya, don haka su ya kamata a taya murna.
Muna godiya ga direbobin Adaidaita Sahu na jihar Kano da muka kira kuma suka ansa suka ba da goyon baya, kamar yadda muka ce a zo a kada APC, an zo an kada APC. Kuma insha Allah duk abin da zai ba su matsala, Injiniya Kabir Yusuf ba zai ba da matsala ba, duk abin da jama'a suke so shi zai yi. Muna kira da yan Adaidaita Sahu, alkawari da muka yi na ramuwar gayya na gwamnatin APC na mutum uku da suka gallaza mana, to mun yi ramuwar gayya kuma mun gode, Allah saka alheri. Wannan ramuwar gayya ita ce wanda ya kada Gawuna shine gwamnan jihar Kano, sai kuma MD komai da ruwanka na jihar Kano, sai kuma da babban shugabannin ƙungiyoyin yan Adaidaita Sahu zuba ma zaune. To dan su muka yi wannan ramuwar gayya ko mun gode Allah, alhamdulillah.
To baka ji kuma jam'iyyar ta APC da ake tunanin ta faɗin kuma suna ƙoƙarin ɗaukaka ƙara ba, me yasa ba za ku jira ku ji abin da kotu za ta ce ba tukun?
To shi shure-shure baya hana mutuwa. Lokacin da Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe aka ƙwace masa, ashe ba daɗi kenan. Wancan an ƙwace masa, wannan ko ba ta kwatu ba. Ni ina ganin ba zai yiwu da ƙuri'a 10 da ƙuri'a 1000 a zo a haɗa ta ba.
Ba wai ga Usamatu Haruna Dala, shugaban ƙungiyar masu juyin juya halin matuƙa baburan a daidaita sahu 'yan Kwankwasiya kaɗai ba, shi ma Comrade Bashir Madara ya leƙo daga ɓangaren matasa 'yan kasuwa da ya ga dacewar taya Kwankwasawa murna da samun wannan nasara.
Mu taya al'ummar jihar Kano da kafatanin 'yan kasuwa na jihar Kano da Singa murnar lashe zaɓe da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu bisa jagorancin jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Amma wasu suna ganin kamar cewar gwamnatin jam'iyyar APC ta yi muku dukkan wasu abubuwa domin bunƙasa harkokin kasuwancinku. Gashi kuma tun ba a je ko ina ba kun fara nuna wancan ƙoƙari da taimako ba ku gamsu da shi ba.
Shekara da shekaru mun daɗe muna jawo hankalin gwamnati akan ta inganta kasuwanci, musamman kasuwanci na Singa. Ka tambayi wanda ya san Singa, za ka ji ya baka labarin cewa babu gwamnati tun da aka kafa jihar Kano ta watsa 'yan kasuwa, musamman ƙananan 'yan kasuwa a Singa, sama da ita wannan gwamnati da take barin gado. A Singa akwai temporaries, akwai falitai, akwai ƙananan shaguna, akalla za su kai kamar guda 5,000 da wani abu. Cikin wannan ƙididdiga da muka yi na rumfuna sama da 5,000, ba na tunanin za a sami cikakkiyan mutum 200 yanzu ƙananan 'yan kasuwa wanda suka mallaki rumfuna ko temporaries ko faleti wanda suke cikin Singa a yanzu.
Comrade Bashir Madara kenan, ɗan kasuwa da ke taɓa harkokin siyasa a jihar Kano. To amma fa kamar yadda kuka sani, jam'iyyar APC da ɗan takararta a Kano ba su karɓi wannan sakamakon zaɓe ba bayan ƙudurinsu na ƙalubalantar sakamakon zaɓen a kotu. Kamar yadda aka sani, har zanga-zangar lumana magoya baya suka yi a yau domin nuna fushinsu kan yadda aka bawa mai kaza kai wajen tauye musu nasarar da suke jin cewa ta su ce. Tun a taron manema labarai na jiya da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya jagoranta muka ji kalamansa da kuma matsayinsu kan Kallon da suka yi wa wannan sakamakon zaɓe, wanda maganganun da ya yi sun janyo masa martani daga wasu 'yan siyasar a ciki da wajen jam'iyyarsa. Bari mu fara da Sheikh Badruddin Kano.
Ƙara tunasartar da yayana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya dubi Allah, ya dubi albin da Allah ya masa na ni'ima a duniya. Kar ya manta ya zo yana farko, ya zo ya yi ciyaman ATS local government Nasarawa, ya zo ya yi kwamishina shekara 7, ya zo ya yi mataimakin gwamna shekara 5. A cikin mu 'yan takarkarin gwamna mu 22 a jam'iyyar APC aka zaɓo shi, aka ce shi shine zai wa jam'iyyar APC takara. Kuma al'umma suka karɓe shi hannu bibbiyu, da malamai da ma'aikatan gwamnati da 'yan jam'iyya da kowa da kowa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba, kuma shi yake faɗa da bakinsa cewa in aka yi duk wanda Allah ya bawa zai dai bisa kai ya yadda wasu masu baki da kunu zuga shi a cikin harkar nan ya zo ya dinga maganar cewa bai yadda ba. Ni shawara ta da shi, ya bar wa Allah komai, Allah ne ke yi, Allah zai bashi abin da ya fi wannan in yi haƙuri. Kwana nawa ne shekara hudun nan za ta yi. Ina ƙara taya abokin takararsa Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar cin wannan zaɓe. Muna fatan Allah ya taya shi riko, ya bashi abokanan aiki nagari, ya sa shi ne zai kawo jihar Kano alkhairin da muke tsammani.
Sheikh Badar Kano kenan. Daga cikin jam'iyyar NNPP kuwa, shi ma Honorable Yusuf Kawu Gadon Kaya ya leko da godiya ga talakawa da suka kada wannan guguwar sauyi, tare da kira ga Gawuna da yayi waiwaye a dan tafiya domin duba ni'imar da Allah ya yi masa a baya ba tare da ya tada jijiyar wuya ba.
Mune wa kowa ban gajiya da fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi bisa wannan jihadi da suka yi na kau da gwamnatin da al'ummar jihar Kano ba sa jin daɗinta, ba sa ƙaunarta. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a siyasa da dimokuraɗiyya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, shi kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa. Bayan haka, ina so na ba da shawara ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna akan ya tuna ni'imar da Allah yi masa. An ce wasu sun kira shi sun bashi shawara zai kai ƙara, bai amince da zaɓen da aka yi. Zaɓin Abba Kabir Yusuf zaɓin Allah ne. Ina kira ga mai girma Dufti Gwamna, ka gode wa Allah ni'imar da yi maka. A tarihin siyasarka, shekara 20 da aka fara sanin ka da riƙe mukami a siyasa, shekara 2 kai zaman da baka da wani mukami na siyasa. Shine daga 2011 lokacin da ta kai rasa gamna zuwa lokacin da aka yi maja ka samu kwamishina. Daga wannan lokaci kawo yau baka taba zama baka da mukami ba. Ba kowane ɗan siyasa Allah yake wa haka ba.
Honorable Yusuf Kawu Gadon Kaya kenan, shugaban kwamitin yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓen gwamna a jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Honorable Bashir Sanata yana ganin cewa aikin ran gini tun ran zane, kuma akwai mamaki a jiyo Gawuna yana cewa bai gamsu da sakamakon zaɓen nan ba, bayan kuma karamar hukumar sa ta Nasarawa ma bai iya kawowa ba.
Zaben da aka yi shi duniya ta shaida, wanda kuma kai da kake kalubalantar zaɓen a matsayinka na ɗan takarar gwamna, karamar hukumar ka ta Nasarawa ma baka ci ba, kayar da kai akai. Kuma ku kuka jagoranci inconclusive a wancan zaɓen, kuka lalata sakamakon zaɓen da al'ummar jihar Kano suka fito gaba ɗaya suka zaɓa, amma ku tsiraru kuka je kuka lalata sakamakon zaɓen. Ai siyasa ta mutane ce wanda suka yarda da kaddara a zahiri da baɗini, ba a fatan baki ba. Kana zuwa kana kalamai na nuna tauhidi da tawakkali, ba a baki tauhidi da tawakkali suke ba, a zahiri shine ka karɓi kaddara mai kyau ko mara kyau, musamman wannan da ta zo maka ta faɗuwa zaɓe.
Amma shikenan kuma sai ya saryantar da damar magoya bayansa da jama'arsa, wanda ana gani akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suka yi zaɓe kuma aka ba irga da ƙuri'unsu ba.
Menene sarayar da dama? Ai mutumin da ka kayar da shi a gaban matarsa, duk inda kuka je kayar da shi za a yi. Dan haka ko a ina za a sake zaɓe, Gawuna ka zama tsohon ɗan takarar gwamna. Abba gida gida al'umma suke so. Mutumin da ya ci zaɓe da ƙuri'a sama da 130,000 aka kayar da kai. Kako ba irin zaɓe ne da ake ci da ƙuri'a 5,000 3,000 ba. Kano Abba take so, ka je kai karɓi ƙaddara.
Honorable Bashir Sanata kenan, sarkin yaƙin Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP. Bahaushe dai yana cewa daɗi na da gobe saurin zuwa. Ga waɗanda ba su ji kalaman Dr. Nasir Yusuf Gawuna ba na tsantsar tawakkali, ana gobe za a fara kaɗa ƙuri'a. Bari mu leƙa taskar mu ta ajiya da Bahaushe kan ce maganin wata rana.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, za mu tafi zaɓe ranar Asabar. A dubi girman Allah, ka je ka zaɓi abin da kake so wanda ke ganin shi ne ya cancanta. Ka yi shi cikin lumana, kuma ka yi shi ba almundahana, ka yi shi cikin sauƙi. Allah ya riga ya yi, wanda ya zaɓa Allah ya zaɓe shi. Ko me za ka yi ba za ka iya canja alƙalamin Allah ba. Allah ya riga ya yi ya gama. Mu ko mun yarda cewa Allah ya gama zaɓen wanda zai zaɓa. Kuma mun yi imani da wannan. Muna kira da mu zama nagari. Babu dalili da za mu je a ce mun tada hankali. Allah ya sani ba mu ci ɗan kowa ya je ya yi wata rigima ba Kuma ba ma neman wani ya je ya tada hankali akan wannan zaɓe. Muna kira da al'ummar jihar Kano a sa ido a yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, a yi cikin lumana. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Wanda Allah ya zaɓa, Allah ya zaɓe shi. In Allah ya sa mu ne, Allah ya riko da hannunmu domin mu tsira gobe kiyama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.